أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, babu wani alkhairi ko wani haske da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taɓa sanyawa a ban ƙasa face sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara masa wata kishiya ta duhu wadda take kishiyantarsa. Amma sai dai cikin hikima irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya sanya wannan kishiya ta haske ko wannan kishiya ta shiriya sai ta zama kamar tana ƙara wa ita wannan shiriya ɗin fita ne. Kamar yadda malamai suke cewa, "Ad-diddu yuzhiru husnahu ad-diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya." Tun lokacin da alfijir na sunna ya bayyana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin fitila, a matsayin shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara cin karo da makirce-makirce na magauta, waɗanda kullum ƙoƙarinsu shine ya za su yi su buce wannan haske nasa, ya za su yi su shiga gaban wannan haske na shiriya da ya zo da shi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai so haka ba. To wannan sunna ce da take maimaituwa zamani bayan zamani. Wannan ta sa a kowane lokaci za ka samu randa duk aka samu masu da'awar sunna, to akwai 'yan bidi'a a gefe, ba su da aiki sai ƙoƙarin ya za su yi su kishiyanci wannan sunna, ya za su yi su cutar da masu kira zuwa ga ita wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da akwai hanyoyi da yawa da 'yan bidi'a suke bi domin su cutar da ahlus sunna. Domin cutar da ahlus sunna yana komawa ne zuwa ga cutar da ita sunna ɗin, domin su ne maɗaukanta. Abu Hatimin Razi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, kamar yadda Al-Lalaka'i yake ambatawa a cikin littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, cewa na daga cikin alamar 'yan bidi'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, waɗawa cikin mutuncin ma'abota ko maɗauka hadisi. Daga ciki akwai jifansu da laƙuba na ba gaira babu dalili, su sakanya musu sunaye. Abin mamaki, sai kaga ɗan bidi'a ya kalli ahlus sunna ya ce da shi rafidi, ko kaga ɗan bidi'a ya kalli ahlus sunna ya ce da shi mujassimi, ɗan bidi'a ya kalli ahlus sunna ya ce da shi khariji, ko ya kalle shi ya ce da shi nasibi, wai yana kin ahlul baiti. Wannan duka wannan tun a wancan lokaci haka abubuwan suka dinga gudana ta fuskar jifan ahlus sunna da baƙaƙen sunaye domin su ɓata image ɗinsu. Abu na biyu, takan kai su ga taɓa lafiyar ahlus sunna, takan kai ma ga su zubar da jininsu ko su kashe su. Al-Imamu Suyuti a cikin Tarihul Khulafa ya ba da labarin daular Fatimiyun, wanda daula ce ta 'yan Shi'a. Haka malaman tarihi sukan kawo yadda suka dirkaki malaman sunna da yadda suka rinka kashe wasunsu. Wasunsu kuma ba kisa ba ne ba, sukan iya fuskanci ahlus sunna da zagi ƙarara. Za a samu malamin sunna, malam wani a zage shi, malam wani a ɗauki nauyin wasu a hayya su, a ɗora su akan gwadabe ko layi na su zage shi, ba don komai ba sai don a zuban masa da mutunci. Wasu kuma dabarar su shine bara su ƙirƙiri ƙarerayi, ƙarerayin ma da a haƙiƙa babu su, sai a ce malam wane ya ce kaza a littafi kaza, sai ka koma ka duba ka ga babu. Abin da yasa suke wannan, don su ɓata sunan ahlus sunna ɗin, kamar yadda dama sunna ce ta ma'abota bid'a, ya za su yi su yaƙi sunna. A wani lokacin kuma wani salo da suke bi, sai ka ga sun ɗauki maganar da malami ya yi ta, amma sai su gutsire gaba, su gutsire baya, sai su yanko wani ɗan yanki a cikinta, sai su kawo mutane su ce to ga wane ya ce kaza. Amma abin mamaki, da ka koma ka nemi cikakken karatun, cikakken bayanan wannan malamin sunna ɗin, sai ka ga abin da 'yan bidi'a ɗin nan suka faɗa daban, abin da shi kuma malamin ya faɗa daban. Duba da irin waɗannan ababe da suke faruwa, za ku ganni tare da manyan malamai na guda biyu. Insha Allahu a taƙaice zan ba wa malam dama zai ɗan yi tsokaci akan waɗannan gabbai da na faɗa. Mu ɗan ji wani ɗan tishin haske a kai wanda zai zama abin riƙewa gare mu, mu da muke neman shiriya da gaskiya. Shin ya kamata ma a ce yau wanda ba ahlu sunna ba, ɗan bid'a la'alla, ya iya ɗaukan magana wani malamin sunna ya ɗora ta a shafinsa? Shin ni ahlus sunna ya kamata na aminta da abin da na gani na malamin sunna a shafin ɗan bid'a? Ya kamata mu yi haka? Za mu ji daga bakin su malam insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akaramakallah, na tattauna 'yan wasu nukutodi na ɗan bayyana cikin hanyoyin da 'yan bid'a suke bi na ya za su kawo tasgaro a cikin da'awar ahlus sunna. Daga ciki zaka ji na ambace su haka guda biyar.
Na ji su.
To ban sani ba malam, ko a cikin su zaka iya zaɓar ɗaya, biyu, uku, kaɗan mana tashin haske a kansu.
Wato abin da ka faɗa, akarmakallahu Malam Anas, haka ne. Galibi abin da yake faruwa, shi ɗan bid'a, ko kuma na ce wanda yake so ya yayata ƙarya, ba shi da wani dalili da zai iya kare wannan ƙaryar tasa, dole sai ya bi ta wannan hanyoyin. Haka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba irin sunaye da ba su sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A ce masa muzammam, kamar wadda Ummu Jamil take cewa muzammamun abaina wa dinuhu qalaina. Duk waɗannan an yi, a ce masa sahir, a ce masa kahin, a ce masa sha'ir. Duk a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan laƙuba da suke sanya wa manzon Allah. Me yasa suke wannan abin? Kamar yadda ka faɗa, suna yi ne ba don komai ba, don su dadishe hasken addinin. To haka yanzu 'yan bid'a suna yin waɗannan abubuwan ne don ba wai mutumin suke hari ba, don su dadishe wato hasken sunna ɗin. Wato babban abin da zan ɗan ba da misali shine, yanzu kamar yadda muna tare da Sheikh Malam Adam Abdallah, gashi a zaune a kusa da mu. Idan ka kalli irin abubuwan da 'yan bid'a suke kwakusowa, suke ƙoƙarin su lalata wato da'awa ta Malam Adam, sai ka tambayi kanka kai ahlus sunna, ko ka san sabida me? Wato abin da ya sa 'yan bid'a suke ta wannan ƙoƙarin kamar na Malam Adam, zan ba da misali ne. Sabida Malam Adam, Allah ya saka masa da alkhairi, yana da kishi sosai akan ahlus sunna, musamman malaman sunna. Na farko kishinsa da sunna ɗin, da kuma kishinsa da malaman sunna. Dan ni a sani na ban san wani malami wanda na san shi a cikin da'irar nan Kano da wajen Kano da muke rayuwa, waɗanda ake ganinsa, wanda yake da wannan kishi ɗin. Malam Adam yana da ƙoƙarin duk lokacin da aka ce wani ɗan bid'a ya zo ya kai hari ga wani ahlus sunna, wani malamin ahlus sunna, to zai iya ƙoƙari ya kare wannan abin da hujja. Zai kare wannan abin da hujja, ba da molanka ba. To wannan hujjar da zai kare wannan abin, to tana dukan 'yan bid'a tana musguna wa 'yan bid'a.
sosai,
Don me shi zai magana ba waninsa ba? Ka lura da wani abu malam, waninsa ma yana yin magana, amma me yasa ta Malam Adam tafi zafi? Me yasa tafi zafi? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa harshe, ya bashi baiwa wajen isar da bayani, ta inda idan ya isar to wannan shubuhar za ta kau. Tsaya na bada misali ɗaya. Misali ɗaya shine, akwai lokacin da wani masussuka wanda yake bin hanyar 'yan Tatsina ɗin nan, 'yan ƙur'ani zalla, ya yi ƙoƙari ya ɗauki malamin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Malam Abdulwahab Abdallah, ya yi ƙoƙarin ya ci mutuncinsa, ya ci zarafinsa, wanda dama al'adarsa ce ya sanya wa malaman sunna sunayen banza. Kamar yadda na gaya maka, wannan al'ada ce ba mai tasa ba, al'adar asali ta ɗauko tun daga kafiran farko, haka suke yi. To da yawan nan abin nan ɗin, mutane da yawa wasu sun yi masa raddi, amma malam da Malam Adam ya ɗauki ƙadiyyar, ya bibi tarihin shi masussuka ɗin ainihin yanda yake, ya ɗauko kuma bayani mai kyau na Malam Abdulwahab. To wannan bayanin da ya yi ya zama na bayani ne fa da hujjoji da dalilai. Idan ka koma ka ji huɗubar, za ka ji huɗuba malam ya yi mai hujja da dalili. To wannan abin sai ta shafa duk wani ma wanda zai raddi, Malam Adam ya isar.
Ya wadatar.
Ya wadatar. To a wannan wadatarwar da aka yi, da kuma yanda aka yi wa masussukan raddi, kuma aka zo aka tsame Malam Abdulwahab da abin da ya jingina wa Malam Abdulwahab, mutane suka fahimta sosai. To yan bid'a sai suka yi ca akan Malam Adam.
Al'adarsa ɗin nan dai.
Wannan al'adar tasu mummuna, sai suka yi ca a kansa. Ca ɗin da suka yi a kansa, Farko da suka kalli karatun, suka ga taya za su iya raddin karatun na ilimi kamar yadda shi ya yi jawabinsa da dalilai, suka ga ba za su iya ba. Sai 'yan biɗa sai suka ɗauki karatun, sai suka juyar da karatun kamar yadda wasu suke, waɗansu suke ƙwararru akan harkar social media, a yanke nan a jona nan, a yanke nan a jona nan.
Kamar dai da na faɗa, yanke-yanken.
Yanke-yanken nan magana, sai suka yayyanke maganar. Wato idan ka ɗauki maganar, sai ka ga kamar Malam Adam ya koma yana zagin Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba haka.
Imamu Ahlus Sunna. Afwan,
To kaga wannan ko yana daga cikin ɗabi'a ta farko da Alƙur'ani yake ba mu labari, ɗabi'ar Yahudawa. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi, sai ce litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Wanda yayi wannan abu, malam, ya san ƙarya yake, ba haka akai ba, amma ya iya yayyankewa ya jona ya haɗa.
Akar makalla.
Abin da zai daɗa baka mamaki, za ni daɗa bada wani misali. Malam Adam yana ƙoƙarin faɗan martaba ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya nuna sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaba da duk wani kuɗubi da suke girmamawa. Malam Adam a karatu me ke wannan? Amma malam, da suka tashi sai suka yanke daidai wajen kuɗubi, sai suka sa annabi.
Na gane, shine karatun da ya fita ake cewa Malam Adam ya ce farcen
To ka gani ya Farcen sai suka sa ya fi annabi.
Farcen gausi. Gausi sai suka sa wai ya fi Kuma asalin magana shine Farcen sahabi
Ka duba.
Ya fi gausi.
farcen sahabi ya fi gausi.
Ya fi gausi.
Shine asalin magana.
To, Ka duba yadda suke wannan abin nan. Yanzu dan Allah ka kalli mutumin da zai iya ɗaukan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yabo aka yi a wajen, amma ya sa dan ya zama na kamar an zagi annabi. Kai ka san wanda ya wannan abin shine ainihin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Idan na fahimce ka, dan uwa masu sauraro kuma suna sauraron mu, ababen nan guda biyu da ka ambata, a clip da aka tura shi a duniya cewa ga Malam Adam nan kamar yana faɗan maganganu marasa kyau ga Malam Abdul Wahab, ɗabi'a can ta 'yan biɗa ta canje-canjen maganar malaman sunna da mata gutsare-gutsare.
Na'am. Ɗabi'ar Yahudawa ba.
Ita aka yi aka gutsirtsire sai aka jona.
Ita aka je.
Sai ta bayi kamar gashi nan da Malam Abdul Wahab yake, alhali kuma asali ba da shi yake ba, kariya ma yake ba malam ɗin.
Kariya, wallahi malam, inda za ka koma ka saurari abin da Malam Adam ya faɗa, ni a gabana aka yi huɗubar.
Wannan ta farko kenan. To a kar
Ina tsaye, ina zaune, a gabana aka yi huɗubar.
Allah ya saka da alkhairi.
Ina so da ƙarasa, inda za ka koma ka saurari abin da Malam Adam ya faɗa, wallahi magana ce wacce ta fita sosai yabo ga Malam Abdulwahab, amma ka duba sharrin ɗan biɗa, tunda ba zai iya soke abin ba, juya ta.
sai wannan sharrin. Sai kuma clip na biyu shine wanda aka fitar akan cewa farcen sahabi ya fi gausi.
To wannan To ka duba fa.
Sai suka ƙara irin wancan aikin.
Sai suka ƙara irin wannan Sai aka sa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sai aka cire sunan gausi, sai aka sa sunan ma'aiki sallallahu alaihi To shek, Allah ya sa mu dace.
To wannan
Ya shek, mun bayyana wasu daga cikin gaɓoɓi na hanyoyin da 'yan biɗa suke bi wurin cutar da sunna da masu da'awar sunna, wanda hakan ma da Allah yakan iya saɗaɗɗakawa ya yi tasiri gurin waɗansu da asali ma ba sa tare da 'yan ɗariƙa, amma la'alla sun ga yau an ciro kaza, an yi kaza, sai hakan ya nemi ya musu tasiri. To kuma cikin ikon Allah kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah iya baiwa da 'yan biɗa suna ƙaunar ka kuma suna sha'awar su gaya za su bibiye ka kuma su yi maka irin wannan canje-canjen magana, musamman waɗannan guda biyu da malam ya ambata. Farko, a ce a cire sunan sahabi a sa sunan ma'aiki a guri, ya bayyana kaman ga kanan kana zagin ma'aikin Allah.
Kana aibata shi.
Yawwa. Abu na biyu, a sa ka kaman ga kanan kana zagin Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a tare da cewa baka yi ba. To a karmakallahu, abinda nake son na nema daga gurinka shine abu biyu ne. Ta ɓangaren ka, ta wani gilashi kake kallon wannan kadiyya? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yan uwan mu ahlus sunna da la'alla ba su san ga asalin yadda abin nan ke faruwa ba, la'alla sai yanzu da ake faɗa, ta wace mahanga kake ganin zaka iya shawartar yan uwa ga baki ɗaya ta yadda ya kamata su ma su dinga kallon irin wa'annan al'amura?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah kuma ya saka wa 'yan uwana, abokanai na, malamai na da alkhairi. Wannan zama ya bada fa'ida ƙwarai.
Kuma saƙo ne ake isarwa zuwa ga ɓangarori guda biyu a fahimta ta. Ɓangare na farko su ne wanda ba ma kan fahimta iri ɗaya. Su ji tsoron Allah, su gane wannan ba ita ce hanyar da za su ɗora mabiyansu ba. Mu faɗa muke ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, kuma ku faɗi wannan. Da shi ne ake mai da amsa, ba da zagi ba, ba da aibata ba, ba da cin mutunci ba. Fuska biyu kuma, yan uwan mu Ahlus sunna da suke nesa, dan duk wanda yake kusa da mu, wala Allah ya zauna da mu, ya san mu wannan. Yawwa, wanda yake nesa galiban shi yake ganin abubuwan. To a nan shawara biyu zan ba wanda yake kallon wannan abubuwa daga nesa. Idan ka ga wani Ahlus sunna, farkon haƙƙin da yake da shi a kanka shine kyautata masa zato.
Asali.
Eh, shine asali. Kaga cewa yayi wani abu wanda kake ganin cewa kai kanka kana kallon bidiyon da aka cire wannan na Malam Abdullahi din, mu ɗauke shi farko. Ai kan in dai kai mai basira ne kuma ka san ya bidiyo yake tafiya, ka san yayyankewa.
Za ga haɗa haɗin yana
Zaka san haɗe haɗe ne. To akalla ma ka samu shubuha a ranka, kana kokwanto. To farkon abin da zaka shine koma asalin shafin wannan Malamin ko wannan mai karantarwa ko wannan mai da'awar, ka ga menene gundarin abin da ya faɗa, da wannan ne ya kamata kai hukunci.
malamin. Shawara ta farko ke.
Shawara ta farko kenan. Misali, a ƙarƙashin wannan shawarar akan samun gutsire-gutsire ko na gyaran kuskuren Arabiya ko wani abu ana samu. Da a ce galiban abin da na fahimta, yan uwan Ahlus sunna ba su ne suke zuwa su ga gundarin huɗu ba su gano kuskuren ba, ciro musu kuskuren ake.
Yan bidi'a.
Eh, idan dan bidi'a ciro musu kuskuren sai su gani. Idan suka ga wannan kuskuren, su kuma sai su hukunta ka da shi. Wannan kuma rashin insafi.
Kamar dan biɗa yana amfani da su.
Da su kenan. Kaga abin da ya kamata, kai ne ya kamata ka koma ka kalli huɗubar daga farko har ƙarshe. Shin jahilci ne ya gina ta ko ilimi ne ya gina ta? Kai sai kai hukunci, ba dan biɗa ne zai ɗora ka akan tunani gurɓatacce akan ɗan uwanka Ahlus sunna ba. In kai haka, to wannan kuma baka ma san kanka ba kenan, sannan baka san me ya kamata kai na aqidar ka ba. Saboda idan mun gamsu cewa sunna da muke addini ne, to wannan ba maganar wasa ba ce ba. Sannan mun fahimci cewa muna da haƙƙi ko a musulunci, haƙƙi iri biyu ne na maƙotaka. Akwai maƙocinka da zumunci bai haɗa ku ba, amma musulunci ya haɗa ku da katanga. To wannan yana da haƙƙin musulunci da kuma katanga. To akwai kuma maƙocinka da zai zama Kirista ne, katanga ta haɗa ku, kaga yana da haƙƙi na kun haɗa katanga. Akwai kuma wanda ga jini, ga musulunci, ga katanga, kaga wannan haƙƙin su kuzun guda uku ne a kanka. To haka Ahlus sunna yake da haƙƙi a kanka, duk inda yake da nisa a duniya, ka tuntuɓe shi ko ka koma ka kalli karatunsa ko karatuttukansa ko shafuffukansa. Da wannan ne za ka yi masa uzuri, ka gane wa'yancan suna so su yaƙe shi ne saboda abin da yake su ba sa jin daɗi.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. Shawara ta gaba da nake so in jawo hankalin yan uwa shine, shi mai neman kuskuren ka zai samu. Duk wanda kuma aka ce za a nemi kuskurensa za a samu, babu wanda ba za a samu kuskurensa ba. Amma abinda ya kamata mu'amalanci kuskuren juna tukuna.
Shine magana.
Wannan shine abin da ya kamata ahli sunna ya dinga aunawa a ma'auni. Babban abin da yasa ni nake ganin yan biɗa suna jin haushi na, mala ya faɗi wani ɓangare, kai ma ka faɗi wani ɓangare a cikin bayanai, shine wani lokacin sukan ɗauko malamin sunna mai kima, sai su gaya masa wasu abubuwa masu zafi. Ni kuma ina jin tsoron in ga wannan malamin sunnan ya mai da amsa, saboda kimarsa da shekarunsa da martabarsa ta ilimi, ina ga bai kamata ba. Da haka sai in shiga faɗa.
Yayi.
Ni a dawo a kalle ni, ni so nake a kalle ni.
Dama yaƙi.
Da haka dama na sha faɗa, ni ba tsoron zagi nake ko na ba, ni a dawo a kalle ni tukuna, saboda a kare mutuncin su manyan malamanmu.
Gaskiya ne.
Wannan kuma sunna ce ta Allah. Imamu Ahmad yana cewa su malamai, mala'iku su aka ba da su ne masu gadi na mutane, su kula da motsinsu. Su kuma malamai an wakilta su don su ba da kariya ga ilimi da kuma abin da ya shafi shi ilimi. Misali, idan muka kalli Malam Abdulwahab, mu uba ne a gare mu. Ba na jin akwai wani ɗan halakko da ya kamata ya zagi ubansa, ballantana shi ubanmu ne kuma malaminmu ne, sai a za mu zage shi?
Ba zai yiwu.
Kuma imamu.
Kamar ni kuma ga wanda ya sani. Sannan ina bawa dukkan wani ahlus sunna satar amsa a kaina. Ba za ka taɓa jin ni ina mai da hankali wajen raddin ga ahlus sunna ba. Dan an ce ka je ka nemo ƙasar biyu kawai ko uku wanda ni na sa wani ahlus sunna a gaba na mai raddi, baka da shi, ba za kuma ka iya kawowa ba.
Haka kaga kenan ya kamata ka mutane masu bibiyar ka su dinga gane me ɗabi'ar ka. Amma ni mai mai da hankali ne wajen raddi wa ɗan bidiya. Shi kuma ɗan bidiya in dai zaka taɓa shehinsa farko kenan, to ka ɗaga masa hankali. Mafiya yawan 'yan bidiya wajen ka su kare shehi sun yadda su zagi kowa.
Kowa ya kuwa.
Mu kuma wajen mu kare Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yadda mu bata da kowa. To shine bambancin mu da su. Abin da yake ban mamaki da su, wani lokacin zaka yi huɗuba, ka yabi Annabi tsantsa a huɗubar, amma idan suka tashi ba yaban annabin ne ya dame su ba, sai su je su ɗauko wani abu, wani na kuskure ko wani ɗan harafi ko wani abu, sai su ƙoƙarin jona maka ko ka taɓa Annabi, wanda kwata-kwata abin bai da alaƙa da taɓa Annabi. Hudubar fa yaban Annabi aka. Yanzu ku ɗauki bayanan Malam Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi. Annabi yake tsarkakewa, amma sai suka ce zagin Annabi yake.
Ɗabi'a su ce dama.
Wannan shi ne halin Lokacin da aka tsarkake Annabi sai ce an zagi Annabi.
Wannan ɗabi'a su.
Saboda su aqida su so suke ma su ce ka kalli annabin ma Allah ne. Wasu su sun faɗa. Da haka da ka ce Annabi ba Allah ba ne a wajen dan bidiya, to kai yanzu yawwa. Shi sa babban makamin da suke ƙoƙarin nuna wa almajiransu, ahlus sunna maƙiyin Annabi ne.
Haka kalmar.
Da haka wannan ya riga ya yaɗa a cikin harasansu. Duk in suka tashi, ko jiya na ga wani yana maka raddi, abin da yake ta ƙoƙari shine nuna cewa wanda ya sha yar izalar da ta sha gubar izala, wannan ba a aurenta. To me gubar izala? Gubar izala da kake faɗa shine tsantsan san manzo Allah, tsayuwa akan sunna, abin da Annabi yayi ayi, abinda Annabi ya bari a bari. Wannan kuma nassi ne na Alqur'ani.
Ma sunan izala.
To wannan shine sunna, a kauda bidiya, a tabbatar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka ce kar a auri wannan, in dai wannan shine guba fa, san Annabi ta sha. Mu kuma mun yadda san Annabi da ke cikin izala ya zama shine ajalin mu. Allah mun gode maka. To wannan shine abin da sai su juya ma'anar, a'a wai abin da ake nufi da gubar izala, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, in bai ƙara cewa ana masa wahayi ba. To ai in ka koma tafsirin Malam Jafar, ya yi bayanin da tun a tarihin kakannin kun ɗan ɗana abin da ba sa so, ba a taɓa samun wanda i bayani warawara akan wannan ba. Ba wani ahalus sunna, na rantse da Allah, in zaka yanka shi ba zai iya kawo mutum ɗaya wanda ya ce Annabi da ni da Annabi abu ɗaya ba ne ba, ko da Malam Kakisa da Annabi abu ɗaya ne. To ai mu da wannan ɗin muke yaƙi, ku da kuke cewa shehunanku matsayinsu ma ya fi na annabawa.
Da shi ake yaƙi.
Wanda suke cewa idan shehinka na gabanka, Annabi yana gabanka, kar ka saurari Annabi, ka saurari shehinka. Da wannan mu muke yaƙi.
Akramakallahu.
To, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Da wannan muke yaƙi.
Ya shek, na taka ma burki a daidai wannan gaba. Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan jawaban da ka fara har bayani yanzu, kaga ka dan fara sama, to daidai gaban nan ne ba sa so. To shi yasa diyar da za su yi ba za su tokare malam za su yi. Malam, daidai wannan gabar da kai magana, zan yi tsokaci akan abu biyu. Abu na farko shine magana akan lokacin da aka yi hari ga wani daga cikin manyan malamai. Ba laifi a samu wani da yake ƙasa cikin almajiransu ya fita gaba domin ba da kariya ga da'awar shi wannan malamin.
Gaskiya ne, gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama tun lokacin da kafirai suka taba shi, sai kaga su Hassanu sun fito.
Kwarai ƙwarai, sahabbai su fito.
Sai ya ce, ma'aiki, bara mu ba da kariya.
Kwarai ƙwarai.
Annabi alaihi salam sai ya ce, to aje ayi, mala'ika Jibril ma na tare da kai.
Kwarai ƙwarai.
Saboda haka akan yi haka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, magana da kaɗan yi tsokaci akan taɓa martaba ko ta martaba ta Annabi sallama da jifan ahlus sunna da cewa suna da kaikayi game da manzon Allah.
Ko makiya Annabi.
Wannan da'awa ce kawai ta fatan baka. Aqidar ahlus sunna aqida ce da take rubutacciya a littafi ƙanana da manya, kuma ba majalisin da ba a saka aqidin ahlus sunna ana biyawa. Duk wanda ka ce da shi ɗauko min littafin ahlus sunna ka buɗe mun in ga inda aka ce a ƙi Annabi, ba za ka iya ba.
Sai dai san Annabi.
Babu.
Sai dai san Annabi.
Amma su masu jifan ahlus sunna da cewa ahlus sunna ba sa son Annabi, zan ba da wata kissa takaitacciya ta minti 1 a cikin Rimahu na Umar Futi.
Sai ka taɓo kenan.
Ya ba da misali a makalla, wani mutum ya ɗaura jakarsa zai yi tafiya, kawai sai haɗu da manzon Allah kan hanya. Wai Annabi alaihi salam yana ganin sa sai ce da shi, kafarta.
Ka kafirta.
Ya ce ka kafarta. Sai ce, ya Rasulullahi, aka na zama kafiri? Sai ce, ya za ka yi ka fita daga gari, Umarul Futi na ciki, baka je ka nemi izinin sa ba?
Wai.
Sai ya ce, a to zan koma. To sai manzon Allah ya ce da shi, to wallahi bari in gaya ma, zaman ka gaban Umarul Futi ya fi zaman ka a rauda ta falala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji.
Yana cikin Rimahu wannan a rubuce.
To.
To amma kaga ahli sunna ba za su ɗauki wannan su musu kuɗin gora su ce kaza ba, saboda muna da abin da yake gaban mu shine me mutane su fahimci cewa sunna muke son al'umma su fahimta. Malam, Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Gabar ƙarshe, malam, saboda lokaci.
Wannan gabar taka.
To.
Wani abu zan faɗa.
To.
Wato wata nasiha ce da galibi ahlus sunna muke mantawa da ita, kuma muna karantawa a majalisanmu.
To.
Nasihar da nake so nasiha ce daga Imamu Malik rahimahullah. Idan ka koma cikin Al'itisam na Imamu Shatibi ya kawo maganar. Imamu Malik yake cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin. Ba a ɗaukan ilimi ga mutane guda huɗu. A ciki sai ya ambaci ɗan bid'a wanda yake bayyana bid'arsa. To abin da yake ban mamaki, in dai har Imamu Malik zai ce kada a ɗauki ilimi a wajensu, wai me yasa mutanenmu suke amincewa da shafukan 'yan bid'a har su saurari wani abu da aka yi yada a ciki su zata wannan abin gaske ne?
Gaskiya ne.
Tuntuni Imamu Malik ya gaya mana maƙaryata ne, maha'inta ne, azzalumai ne, wato masu yada ha'inci ga al'umma ne. To in dai an faɗi haka, kuma Allah subhanahu wata'ala ma ya yi bayani a irin waɗannan wayannan abubuwan, su suna daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wannan fa aikin yan bid'a ne, su ɗauki abu su rubuta da kansu sai su ce daga wajen Allah ne.
Akramakallah.
Yanzu wannan kissar da ka bayar, wannan kissar da ka bayar tana gazgata mana cewa ya kamata ahlus sunna su lura duk abin da zaka ga ɗan bid'a ya yada ko na wani ahlus sunna ya ce kaza, to ka koma ka bi asali, wallahi sai ka samu ƙarya yake.
Sai na datse.
To ba wannan ba, akwai ɗan tarihi da nake so ne samarinsa in talhisinsa.
Allah ya samu.
Wato dama wannan shine abin da ake cewa as-sira' bainal haqqi wal batil. Gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya, gaskiya da bata. Tun a tarihi Imamu Ahmad da ake cewa shugaba na ahlus sunna.
Imamu ahli sunna.
Eh ko to babu wani wanda ya sha wahalar yan bid'a kamar sa. Sun sa an dake shi, sun makage, sun mashari. Shi yasa zaga Imamu Ahmad yana da tsauri akan yan bid'a. Idan ka dawo Muhammad bin Abdul Wahhab, duk da yau muna gidan Malam Abdul Wahhab, a cikin gidansa muke wannan program.
Masha Allah.
Mu namu shugaba na ahlus sunna na nan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kara ma da lafiya. Yanzu haka a cikin gidansa muke wannan program din, ko in ce masallacinsa nan, ɗaya daga cikin masallatansa kuma da yake cikin gidansa. Za ga wancan ainihin asalin Muhammad bin Abdul Wahhab mai Kitabut Tauhid, ba wanda suka ba shi wahala irin yan bid'a. Idan ka duba a tarihi tun na da, yan bid'a sun yi sanadiyar mutuwar malaman sunna da yawa. Ba za ka taɓa jin malamin sunna da ya sanadiyar mutuwar wani dan bid'a ba. Haka Ibn Taymiyya, su suka dinga kulla masa makirci ta kai ga an haƙa rami a rijiya an saka Ibn Taymiyya. Ba irin makirci da ba su yi wa manyan a'imma ba. Za ga Zahabi ya ambaci irin wannan wanda suka yi wa malamai sharri da makirci da wannan. Ko a munan Kano, idan muka kalli manyan malamanmu wa'anda yan bid'a suka ba wa Allah, suka yi wa kage, suka yi waƙoƙi na sharri da baƙaƙen sunaye wanda ba za mu ambaci wannan ba, amma a babun misali, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, Allah masa rahama, wanda na rayu da shi, na zauna da shi, irin jifa na maganganu da jifa na dutse da zagi da waƙa da ba'a, ba wanda ba su yi masa ba. Ba akwai wanda ya taba zuwa ma ya ɗauki karatun Malam Jafar, ya rasu ma yanzu, ya guggutsire, ya guggutsire, ya jajjona, ya ce ga Malam Jafar a tarawi bai ba mahaddaci ba ne. Lacce aka yi guda ya ce ba mahaddaci ba ne ba. Akwai wanda ya ce ma ya ga Malam Jafar yana tawafi da karuwa a Ka'aba, saboda kawai ya munana kimarsa da kamalarsa da tarbiyyar da Allah ya masa. Har kuma a lokacin malam ya yi tawafi ne da iyalinsa, amma sai ya zo ya canja wannan. To irin wannan misalan ga Albani Zaria, ga Dr. Idris Dutsen Tansha, Allah masa rahama, ga shi malam wannan namu, duk malamai da dama sun samu kansu a ƙalubale iri-iri. To abin da yasa wannan muke jan hankali, yanzu muna cikin zamani na social media. Mu mai da hankali mu gane bambancin wancan lokacin da ba za ka ga irin waɗannan abubuwan ba sai in ka rayu da malaman. To shine babu social media irin na yau. Yanzu ana iya ƙirƙirar abubuwa da dama Ta hanyar wannan AI ɗin nan da abubuwa da dama, sai a kirkira, sai a yada masu akasin haka ne wasu abubuwan, wani kuma gaskiya ne, amma za a yada ma sai a kamba ma, sai kaga cewa kamar wani abu ne babba.
AI.
Kamar yadda nake son sake mana muraja'a, hanya mafi sauƙi shine tuntuɓi wannan dan uwan naka a Ahlus Sunna, duba shafinsa. Hanya ta biyu. Hanya ta uku, tuntuɓi mutanen da suka san shi. Hanya ta huɗu, nemi malaman da suke tare da shi. In kai haka, ka kashe dukkanin wannan fitinar cikin sauƙi, sai ka fahimci menene gaskiya, sannan wacce iriyar gudunmuwa za ka ba wa ɗan uwanka Ahlus Sunna don ya samu kafaɗu masu ƙarfi wajen isar da sako da da'awa, ba ka karya masa gwiwa a matsayinka na na Ahlus Sunna
Malam, Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi. Bayani ya fita sosai. Yan uwa masu albarka, mun ji jawabai daga bakin malam dangane da wannan kadiyya ta da muke tattauna ta. A ƙarshe akwai tambaya da zan wa malam dangane da musamman cikin 'yan ɗariƙa waɗanda suke iya cirar maganar malami su gutsire gefe da gefe, sai su jona, sai ta bayu ga kamar gashi nan yana zagin wani, gashi nan yana yin kaza. Ban san ko akwai wani sako na minti 1 ko kalma ɗaya biyu da za a yi ga irin wayannan ba.
Wato saƙon da zan bayar shine, a dokar ƙasa, a doka ta zamantakewa ta ƙasa, bayan mun yi bayanin wannan abin ɗabi'a ce ta Yahudawa, to a dokar ƙasa wannan babban laifi ne. Kuma magana ta gaskiya, irin waɗannan masu yin wannan, su 'yan ɗariƙa sun san su, kuma mu ma mun san su. Yanzu zan ba da misali ɗaya wanda ya wa Malam Adam wannan, ya cire ya juyar da abin bisa ga wani abu bayan da Malam Adam yake nufi ba. Mun san garinsu, malam.
Da sunansa.
Mun san sunansa, kai garinsu ma a Kaduna yake.
Sunansa.
Da sunansa, ba sai na faɗi sunansa ba. Zan bar abin a dunkule don ya san cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Wanda ya wannan abin mun san shi, mun san garinsu. Abin da muke gaya masa, mun ba shi sati 2, kamar inzar ne, gargaɗi ne, wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasula. Mun ba shi sati 2 ya fito ya janye wannan abin da ya yi, ya fito ya bayani, ko ya nemi Malam Anas ko ya nemi Malam Adam, ya faɗi cewa ni ne wannan abin kaza da kaza. In ba haka ba, hukuma za ta raba mu da shi. Don tabbas wannan irin wannan abun ba za mu bari ba.
To aka
Na farko, mutumin da zai iya canja maganar ka da matsayin ka zagi manzon Allah, Da matsayin ka zagi manzon Allah, in ka ƙyale shi, kai wani irin lusari ne?
La ilaha illallah.
Dole mu ɗau mataki a irin wannan. Saboda haka wannan mutumin ya san kansa, kuma a shafukansa yake yada wannan abin, a shafukansa irin waɗannan abubuwan suke fara fita.
Duk muna da komai.
Duk da dai Muna da rekod da komai, duk da lokacin da aka yi kadiyar ya yi ƙoƙarin ya cire shafin, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ɗan ji tsoro.
Ai, da akwai
Wallahi mun san shi, mun san komai nasa. Wallahi malam, mun bashi sati 2 ya fito ya abin nan. In ba haka ba, za mu ɗau wannan mataki.
To Ni inda nake da magana shine, ba ni zai nema ba, dan lokacin da zai yi bai shawarci ni ba, ba kuma Malam Anas zai nema ba, dan sanda zai bai nemi Malam Anas ba. Yanda ya yi abin kuma ya yaɗa shi a social media, a shafinsa ya fara fita, to fa sai dai ya fito a shafinsa ya yi bayani, ya janye, ya kuma nuna duniya shine ya mun wannan kagen, shi ya mun wannan sharrin, ya nuna ni gani ina zagin malamina, bayan ni Allah ya tsare ni da yin irin wannan aikin. To wannan shine hanya guda ɗaya da idan yayi, in bai yi ba, kamar yadda malam ka faɗa, sati 2 ne. Muna nan da hujjojinmu da bayananmu akan haka.
Tattare.
Lallai ba za mu haƙura akan wannan kadiyar ba sai abin da ya ture buzu naɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da za mu gabatar a wannan zama mai albarka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.